والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a, 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 28 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 29. Faɗin Allah madaukakin sarki: huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Kuma wannan shine darasinmu na bakwai a cikin surar. Me Allah yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Malam ya ce wa yumkinu ay yakuna su'al litta'ajjub. Zai iya yiwa tambayar da ta gabata a ayar da ta shuɗe tambaya ce ta mamaki, ba tambaya bace ba ta ƙure. Da Allah ya ce kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ma'ana abun mamakin ku, ta yaya za ku ke kafircewa Allah alhalin da babu ku ya samar da ku, kuma zai zo ya tafi da ku kuma ya sake dawo da ku? Da aka tambayar za ta iya ɗaukar harshen damo, ko dai ya ƙure ko kuma mamaki. To ɗori akan haka mala ya ce min kufrihim ma'a qiyamil burhani, mamaki ne na kafircin kafirai tare da tsayuwar dalilai. Thumma zakara min ayatil kauni dalla ala wujudi sani'iha. Sai kuma Allah zai ambaci ayoyi da dalilai na duniya waɗanda suke tabbatar da samuwar mahaliccin ita kanta duniya ɗin, domin baya yiwa abu ya samu da kansa. Wa huwa Allahu, shi wanda ya samar da duniya shine Allah. Al-matlubu imanuhum bihi, wanda ake neman dukkan mutane da su yi imani da shi. Faqala, sai Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum, lallai Allah shine wanda ya halicce ku ko ya halitta muku ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa. Mala ya ce yayi al arda wa ma fiha, ita ƙasar da abin da ke cikin ta duk Allah ya yi ta ne dan ku. Allah baya buƙatar wannan duniyar, ba abin da za ta yi masa. Allah baya buƙatar sama, baya buƙatar taurari, baya buƙatar ƙwallon rana ko ƙwallon wata, baya buƙatar filaye a wannan duniya, ko dai na gida ko na noma ko na dukkanin wani abu da ake amfaniwa da shi a duniya. Ubangiji yayi ne dan mu, shi yasa za ku ga mu muke cin gajiyarsu. Yanzu nan da za a zo a lissafa filayen gari, ba za ka taɓa jin an ce ga na Allah ba. In ka ji an ce fili na Allah, ana nufin wanda ya halitta, amma ba wai wanda yake amfana ba. Fili ko dai wanda za mu gina masallaci, ko wanda za mu gina makaranta, ko wanda za mu gina asibiti, ko wanda za mu gina gida na zama, ko wanda za mu gina kasuwanni, ko dai wasu abubuwa na buƙata, duk Allah ya samar da su ne dan mu. To haka nan duk wani abu da kake gani a doron ƙasa, sawa'an arziki ne, abinci ne, tufafi ne, motocin hawa ne, dabbobin ci ne, ko ma menene, Ubangiji yayi ne dan mu. To wannan shi yake nuna maka cewa Allah shi ya samar da duniya, kuma ba ya samar da ita ba ne dan buƙatar kansa, ya samar da ita ne dan buƙatar bayinsa. Wannan yake nuna maka iya cikar gata da Allah ya yi wa ɗan adam. To wannan gatan so ake ɗan adam ya tuna shi, shi kuma ya zo ya bi Allah ya masa ɗa'a. Saboda tuwon girma miyar sanama, yaba kyauta tukuici. Ba yadda za a Allah ya maka waɗannan abubuwan kuma kai watsi da shi, baka san ma waye shi ba, baka damu da menene manufarsa na yin wannan ba, baka damu da doka da ka'idoji da ya sa maka na rayuwa ba, kuma kai tsammanin wai zaka zauna lafiya. Ai ba zai yi ba. Ka gwada misali tsakaninka da akuyarka. Kaga akuyarka ba kai ka halicce ta ba, siyanta kai, amma kai kake bata ci, kake bata sha, kake kula da ita, kuma sai ta yi abin da ta ga dama. A ya kamata ta yi abin da kai kake so, ba abin da ita take so ba. Bai kamata ka sa mata ka'ida ta saba ba.
To haka nan bayi da ake mallaka, bawa ba halittarsa mai shi yayi ba, siyansa yayi, wani ma kyauta aka bashi. To amma tun da kai kake kula da haƙoƙinsa na rayuwa, cinsa da shansa da lafiyarsa, shi yasa sai shari'a ta wajabta ya maka biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku in suka yi sallah ko saman kansu ba ta wucewa, ballantana ta je sama, ballantana a ce Allah ya karɓa. Daga cikinsu akwai bawan da ya kangare wa ubangidansa, ya guje masa, ya ƙi masa da'a. To kaga duk da an ce da shi bawanka, kai ka san ba bawanka ba ne, dan ba halittarsa kai ba, kawai an ari kalmar bawa ne an jingina masa, kuma aka miƙa maka ragamar a hannunka. Dan me? Domin shi yayi maka da'a, kai kuma ka kula da haƙƙinsa. To shi ko Allah shi ya samar da kai daga babu. Duk wani abu da kake gani naka, wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, Allah ne ya maka shi. Ina fata an fahimta. To da haka Ubangiji madaukakin sarki yana so ya tabbatar mana da kasantuwarsa da kuma ayyukansa, dan ya ja hankalinmu zuwa ga mi masa da'a, wanda ayyukan nan nasa da muka yi, da ya faɗa mana, kamar yadda muka faɗa, babu wanda ya yi dan kansa, shi baya buƙatar komai. Ruwa nan da kuka ga Allah ya saukar ko yake saukarwa ko ya samar a duniya, ya samar ne da mu, shi baya buƙatar ruwa. Abinci nan da Allah yake fitar mana da shi da dukkan dangoginsa, yayi ne dan mu, shi baya da buƙata, shi baya ci. Wa huwa yut'imu wa la yut'amu, wa huwa yut'imu wa la yat'amu a wata qira'ar. Ubangiji shi ke ciyarwa, shi ba a ciyar da shi, shi ke ciyarwa, shi baya ci, baya buƙata. Shi yasa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta. Ba ina nufin su rinka yin ayyukan ƙarfi da kwadago suna tara min kuɗi ba, irin yadda bayin mutane suke wa mutane iyayen gidansu. Ni ba haka nake nufi ba. Ubangiji ya ce wa ma uridu an yut'imun, kuma ba ina nufin su yi karo karo su ciyar da ni ba, ba na buƙatar ci. Shi yasa a hadisi kudusi, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum ko ut'imukum. Ya ku bayina, dukkaninku ku ne mayunwata sai wanda na ciyar, ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya halicci duk abin da ke duniya da ita kanta duniyar, lakum, gare ku, ku bayi, ma'ana dan mu baki ɗaya bayi mu amfana. To a nan ne malaman usulul fiqh suka samu ka'idar al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Asalin komai da ka gan shi a duniya halal ne. Idan shari'a tana so ta haramta, sai ta ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza. Domin meye hikimar a ce an yi abu dan kai kuma a ce haramun ne gare ka? Ai ba hikima. Ai an yi dan kai, ma'anarsa shine halal ne ka ci in na ci ne, halal ne ka sha in na sha ne, halal ne ka tufata in na tufafi ne. To amma idan ba a so ka ci nau'i kaza na abinci ko nau'i kaza na abin sha ko nau'i kaza na tufafi ko nau'i kaza na matan aure, to sai a rinka togace maka banda kaza, banda kaza, banda kaza. To daka daga nan ne aka samu ita wannan bakandamiyar ka'ida, wacce idan mutum ya fahimce ta da ita da ire-irenta na ka'idojin shari'a, to zai rinka fahimtar nassosin shari'a. Idan Allah ya ce kaza bisa ga ka'ida kaza, kaza yake nufi. Idan annabi ya ce kaza bisa ga ka'ida kaza, to har da abu kaza, har da abu kaza, har da abu kaza a cikin zancen. Idan kuma Allah da ma'aiki suka ce kaza, dogaro da ka'ida kaza kenan, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wannan shi ake kira da usulul fiqh. Formuloli ne da ka'idoji malaman musulunci suka zauna suka karance Qur'ani, suka karance hadisai, suka zazzakulo su, suka kakkafa mana su, dan mu kuma yan baya masu ƙaramin ƙwazo da himma wajen nazari mu rinka samun abin cikin ruwan sanyi. An gane ko? To da haka dai Allah subhanahu wata'ala ya halicci komai dan mu. Komai ɗin nan na cikin duniya, na abinci ko na abin sha ko na tufafi na sawa. To shi yasa malamai suka ce idan da za a ƙirga tsakanin abu na halal da abu na haram, wanne yafi yawa? Halal ya fi haram yawa. Yanzu idan da zan ce da kai abinci wanne ne haram, na tabbatar kan ka tuno na haram ɗaya, halal 10 ta zo ƙwaƙwalwarka, saboda halal ɗin ya fi yawa. To wannan kuma yake nuna maka yalwar rahamar Ubangiji, wanda ya halatta ya fi wanda ya mai haramta. To haka ne yanzu da za a tambaye ka a tufafi nawa ne haramun, Ƙididdigaggu ne, ba su wuce ka ƙidan yasu a hannu ba wanda yake haramun ɗin. In ba azurfa ba, in ba zinare ba, in ba alhariri ba, sai kuma tufafin da ya kama da na arna. To duk wanda ba wannan ba, sai tufafin shuhura. Duk wanda ba wannan ba fa halal ne. Babbar riga halal ce, shakwara da jamfa halal ce, kowa malam kashinki sai gwani halal ne, bante halal ne, fatari halal ne, kamfai halal ne. Haka za ka yi ta tara su. Kayan Turawa ne, kayan Hausawa ne, kayan Larabawa ne, kayan Inyamurai ne, kayan Iba ne, kayan Kanuri ne, duk halal ne, halal ne, halal ne. In ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza, wanda bai wuce ka idan ya shi da ƴan yatsunka ba. Ina fatan fahimci wannan. To da haka dai Allah maɗaukin sarki yana da yalwar rahama, shi yasa abin da ya haramta bai kai ba na abin da ya halatta. To haka nan inda zaka zo maganar matan aure, zaka ga waɗanda aka haramta kaɗan ne in an haɗa da wanda me aka halatta. Kwata-kwata matan da aka haramta maka cikin dubban dubatar mata guda 14 ne. Cikin hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. To sai wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum.
Ba da lada.
To haka nan in zaka kalli dabbobi ga sunan da yawa, na gida da na daji, da na gidan da na dawa. Wata dabbar zaka ga in ka aje ta a gida ta rayu, in ka kai ta dawa ma ta rayu. Da wacce take ta sama da ta ƙasa, wata ta ƙasa ce kaɗai ba ta rayuwa a sama, wata ta sama ce kaɗai ba ta rayuwa a ƙasa, wata kuma ta rayu a saman kuma ta rayu a ƙasan, wata ta ruwa ce kaɗai ba ta rayuwa a kan tudu, wata ta tudu ce ba ta rayuwa a kan ruwa, wata kuma a ruwan ta rayu, a tudun ma ta rayu. Duk a cikin waɗannan baki ɗaya sai Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahama khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Ma'ana kowacce aka haramta maka akwai halin da in ka shiga tsanani ta halatta gare ka. Yanzu jini haram ne gare ka ka ci, giya haram ce gare ka ka sha, mushe haram ne gare ka ka ci, in ana zaman lafiya ba a halin larura ba. Amma ko su in ka shiga halin larura sai aka ce an halatta maka. Faman turra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanibin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Kaga yalwar rahamar Ubangiji kenan subhanahu wataala. To da haka Ubangiji ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ubangiji shine wanda ya halitta muku abin da ke ban ƙasa baki ɗaya, ma'ana yayi shi dan ku, dan amfanin ku, dan moruwar ku. Haka ne? Ubangiji ya ce sun mastawa ila sama. Bayan Allah ya gama halitta muku abin da ke ƙasa baki ɗaya, sun mastawa sai kuma ya nufata ila sama'i zuwa sama. To a nan malamai suka ce ya nuna sai da Allah ya gama halittar ƙasa sannan ya ne ya halicci sama. Wannan shine asali. Wannan shine asalin kimiyya da fasahar gini. In dai za a yi gini to sai an gama ƙasa ake zuwa me sama. Yau in baka gama ƙasa ba ka tafi sama, me za ka yi? Ba abin da za ka yi. Da haka asalin gini daga ƙasa ake fara shi. Ƙasa ake sharewa, a zana, a yi foundation, a fitar da foundation, a fara ɗora bulo, yana nan yana nan har ya tafi sama. To kaga sama ƙasa ke fara samuwa sannan me? Sannan sama. To haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa nan, khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Ya gama halitta muku abun da ke ƙasa baki ɗaya sannan ya nufaci sama. An gane ko? Fasawwahunna, ita ma saman sai ya daidaita ta, sab'a samawatin, ta zamo sammai guda bakwai. An gane ko? Wa huwa bi kulli shay'in alim, shi kuma masani ne daga dukkan komai. Ma'ana duk wannan abin da Allah ya yi shi ne bisa ga ilimi. In dai bisa ga ilimi za a yi to haka al'amarin zai kasance. To cewa Allah ya gama halittar ƙasa sannan ya nufaci sama, malamai suka ce abin da ake nufi samar da ƙasa.
Amma kammala gini to sai da aka kammalo sama, sannan kuma aka zo aka yi da ƙasa. Mu gane bambancin samarwa da kammalawa, ai akwai bambanci. Idan da za a tambaye ka da sama da ƙasa wacce ta fara samuwa, ƙasa ce ta fara samuwa. Amma kuma wajen gini wacce aka fara kammalawa? Sama aka fara kammalawa. To shi yasa wasu malamai suka ce kalmar khalaqa lakum, khalaqa a nan bi ma'ana qaddara, domin daman a larabcin Qur'ani kalmar khalaqa din a dainan da ma'anar qaddara ta zo. Abinda zai fito maka da abin fili shine ka koma ayat suratu Fussilat da Allah yake maganar halittar sama da ƙasa. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, sai ce wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Mana ita ƙasa da Allah ya samar da ita, ya bubbunna duk abin da zai binne a cikinta na ma'adanai, to sannan kuma sai ya nufaci sama, ita kuma sai je ya samar da ita kuma ya kammala ta. To sannan kuma sai ya dawo zuwa ga ƙasa, ya ci gaba da tsare-tsare da fitar da dukkan abubuwan da ake da buƙata na ƙasa. Daka sinadarin ƙasa ya riga sinadarin sama samuwa, amma kuma sama ta riga ƙasa kammaluwa. To shi yasa da wannan ne idan ka karanta ayoyin Alkur'ani zaka ga lissafin ya fito maka fili, babu wani abu da ya ci karo da juna. Dan kada wani ya karanta wannan ayar ya kuma tafi suratul A'ma, can kuma lissafin ya rikice masa. A antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, sannan sai ce wal arda ba'da zalika dahaha. Kaga a nan an fara faɗar halittar ƙasa sannan aka tafi sama, a can kuma sai aka faɗi halittar sama sannan aka taho ƙasa. To babu cin karo. Nan ana nufin samar da sinadarin ƙasa, to sannan sai aka tafi kuma aka samar da sama aka kammala ta. Can kuma ana nufin kammala sama sannan a dawo ƙasa ita ma a ida ta. Shine ma'anar wal arda ba'da zalika dahaha. To wannan a larabcin Alqur'ani kenan. To ko a larabci na yau da gobe kalmar khalaqa tana zuwa da ma'anar ƙaddara. Zuhair ibn Abi Sulma ya ce wala anta tafri ma khalaqta wa ba'dul qaumi yakhluqu thumma la yafri. Yace wala anta, lallai kai, takhluqu ma tafri ma khalaqta, kakan tsara abin da kakan zartar da abin da ka tsara. Kalmar tafri ma khalaqta, ma khalaqta bi ma'ana ma qadarta, abin da ka kaddara to kana zartarwa, domin akwai bambanci tsakanin yin tsari da kuma zartar da tsari. To yana yaban wani daga cikin mutane ya ce kai kan in kai tsari kana cikawa, amma wani sai ta tsarin amma i da tsarin ya gagare shi, implementation sai ya gagare shi. To sai amfani da kalmar ma khalaqta bi ma'ana ma qaddarta. Da haka alkhalqu ya'ti bi ma'ana at-taqdiru. Shi yasa ayat Fussilat sai Allah ya ce wa qaddara fiha. An gane ko? Da haka alkhalqu bi ma'ana at-taqdiru kenan. To sannan Ubangiji a nan ya ce thumma stawa ila sama. Kaga thumma dai daman a fili yake, al'atfu bi thumma yufidu at-tartiba wat taraqi, yana nuna sai da aka yi na farkon sannan aka yi na biyu. Wannan shine ka'ida ta larabci take cewa in dai aka ce kaza thumma kaza, ma'ana to nan wannan ya nuna sai da aka yi na farkon sannan aka zo aka yi na biyun, domin wannan shine abin da ka'ida take nunawa na adafi da thumma. To sannan istawa ila sama, ya nufaci sama. Malamai suka ce kalmar istiwa a larabci na Alkur'ani tana zuwa da ɗayan ma'anoni guda uku ne. Ba za ka iya fassara istawa ba sai ka kalli harafin da ya zo gabanta. To ita kalmar istawa takan zo da harafin ila a gabanta, kamar a nan thumma stawa ila sama. To takan zo kuma da harafin ala, arrahmanu ala al'arshi stawa, ko thumma stawa ala al'arsh, arrahmanu fas'al bihi khabira. Mana ko harafin ala din ya zo kafin istawa ko ya zo bayan istawa, amma dai harafin ala ne. To sannan kuma tana zuwa da li, litastawu ala zuhurihi, litastawu ala zuhurihi. Kaga nan li ta zo gaba kuma ala ta zo. To sannan kuma tana zuwa babu kowane harafi. Falamma balaga ashuddahu wastawa, kaga ba ala ba ila ba li. To wannan su ne suke baka ka'idar da zaka fassara istawa da ita.
Idan istawa ta zo, ila ta zo gabanta, to tana nufin ƙasada, ya nufi abu. Shine thumma stawa ila sama, ai qasada sama. Bayan Allah ya kaza sai ya nufi sama. An gane ko? To sannan idan istawa ta zo, ala ta zo, to ana nufin ya daidaita, daidaitan da ya dace da shi. Su ne ayoyin istiwa'i guda bakwai a cikin Ƙur'ani. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh. Taha ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi tawato. Waɗannan da ire-iren su suna nufin Allah ya daidaita akan al'arshi daidaitan da ya dace da shi. To amma litastawu ala zuhurihi, to wannan ma irin wancan ne, amma sai dai wannan ba na Allah ba ne ba. Ubangiji yana magana akan ya halitta mana dabbobin ni'ima, sai ya ce dan ku hau gadon bayan su ku bararraje. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi, sannan ku ambaci ni'imar Allah bayan kun daidaita akan abin hawa. Wa taquluna subhana allazi sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Ba da lada.
To amma idan istawa ta zo babu ala babu ila sindindin haka ta zo, to ma'anarta kamula. Shine Allah yana ba da labari akan kissar Annabi Musa, falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Ko Annabi Yusuf da haka Allah subhanahu wataala yana magana akan ɗaya daga cikin annabawa. To a nan dai kalmar istawa ila sama bi ma'ana qasada samaa, haka malamai suka faɗa. Malai ce istiwa'un yaliqu bihi, nufata irin wacce ta dace da Allah subhanahu wataala, domin nufatar Allah ga abu ba irin nufatar mutane bace ba. Idan aka ce wane ya nufaci abu kaza, daban da a ce Allah ya nufaci abu kaza. Shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, babu abin da yake kama da shi ta fuskar komai, shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. Da aka fasawahunna, kalmar fasawahunna a nan ma'anarsa faqadahunna, ya zartar da su. An gane ko? Kamar yadda ayat Fussilat ta fassara sawwa da qada, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifdha zalika taqdirul aziz al alim. Da haka dai Allah subhanahu wata'ala bayan ya samar da ƙasa sai kuma ya je ya samar da sama, sannan kuma ya halicce ta ya kammala halittarta, sannan kuma sai ya dawo ya kammala halittar ƙasa. To shi yasa al-Imam Ibn Kasir da ya zo bayani akan wannan ya ce wannan shine ka'idar da Allah subhanahu wataala ya halicci bayi akan ta kuma ya ɗabi'antar da su akan ta ta fuskar gine-gine da kuma tsara abin da za su gina. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wa tafsilu hadhihi al-aya, na'am, Ibn Kasir yake cewa ita wannan aya Allah subhanahu wataala yayi bayanin yadda ya halitta ne ta sama da kuma yadda ya halitta ta ƙasa. Da haka halittar sama da halittar ƙasa ta kasance ne daki-daki bisa ga ƙaddarawar Ubangiji subhanahu wataala, kuma babu makawa duk wanda zai yi gini har Allah ya tashi ƙasarsa bisa ga wannan ƙa'ida zai ci gaba da yi, bai isa ba ya saba, bai isa ba ya kauce. Yace fa fi hadha dilalatun, wannan akwai dalili a cikinsa ala annahu ta'ala ibtada bi khalqil ardi, kan cewa Allah madaukakin sarki ƙasa ya fara halitta awwalan a matakin farko, thumma khalaqa samawati sab'an, sannan ya zo ya halicci sammai su kuma guda bakwai. Yace wa hadha sha'anul bina'i, wannan shine tsarin gini. An yubda'a, ana fara shi bi imarati asafilihi, da gina ƙasansa, thumma a'alihi, sannan sama, ba'da zalika, bayan an yi ƙasa. Sai ce wa qad sarraha al-mufassiruna, malaman tafsiri da yawa sun yi bayani dalla dalla bizalika, dangane da haka, kama sanadhkuruhu ba'da hadha insha Allah, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. Yace fa amma qawluhu, amma faɗin Allah a antum ashaddu khalqan, ya karanto duk abin da na riga ne mana bayani a cikin zance. Sannan ya ce wa qala Mujahid, Imamu Mujahid ibn Jabr ya faɗa cewa huwa allazi khalaqa, qala khalaqa al-arda qabla sama, ana nufin ya halicci ƙasa kafin ya halicci sama. To sannan da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, dahaha ba wai samar da ita ba, ci gaba da tsare-tsare a cikin ta. Ad-dihiyu Da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa bayan sama an yi mata addihiyu. To me addihiyu din? Addihiyu ba khalqu ba ne ba, domin nan take a cikin aya Allah ya fassara me yake nufi da dahaha, sai ya ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha, shine fitar da ruwanta da makiyayarta da tsare-tsaren plan na yadda ko ina zai kasance a cikinta. To wannan abin da yake koyarwa, ya ƴan uwa, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa a ire-iren waɗannan wajaje, a daidai irin waɗannan ayoyi, shine bin abu sannu-sannu. In Allah mai kumfa ya kunu zai ce yayi abu daki-daki, to kai da baka da kumfa ya kunu, kai ya kamata ka bi rayuwa a sannu. Babu gaggawa a rayuwa. Allah duk abin da zai yi yana yin sa ne da kumfa ya kunu, da ya ce abin kasance zai kasance. Amma tare da haka Allah yakan bi abu daki-daki in zai yi shi. Mu kalli halittar da ya mana mu 'yan adam dan ya nuna mana darasi, daki-daki ya halicce mu, mataki-mataki. Hikimar hakan dan ya nuna mana mu ma duk abin da za mu yi mu bi a sannu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kuliqal insanu min ajal. A wata ayar ya ce sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Zan nuna muku ayoyina, abin da nake so ku ɗauka na darasi, kar ku yi gaggawa. Abinda baka samu yau ba, in kai haƙuri gobe sai ka samu. Abinda yau ya fi ƙarfinka, gobe sai ka fi ƙarfinsa. To amma matsalar mu shine mu mutane galibin mu muna da wutar ciki, muna da gaggawa. To galibi kuma garin gaggawan nan kake barar da rayuwarka. Bahaushe ya ce gaggawa ba ta kunu, gaggawa ba ta kunu. Larabawa suka ce qad yudrikul muta'anni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jili dhalalu. Yau da gobe ta ki wasa, tafiya sannu sannu kwana nesa. Amma matuƙar kace za ka yi gaggawa, to ba inda za ka. Yanzu yaro wanda bai iya tatata ba, kawai sai ya tashi ya ce zai taka, me yake yi? Faɗuwa yake, ya fasa baki. Amma in ya bi a hankali daga jan ciki ya zo rarrafe, ya zo tatata, wata rana shi zaka ga ya sheƙa a guje, wata rana shi zaka ga ma ya ɗauki wani ya saba ya tafi da shi. To musamman matasanmu a wajen neman abin duniya, musamman matasanmu a wajen neman abin duniya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, Hausa, Fulani, Musulmi. Duk yaron da aka ɗauke shi aka kai shi kasuwa, so yake yanzu ya fara sa shadda irin ta mai gidansa. Shi mai gidan naka bai samu gatan ma shi wanda zai ɗauke shi ya kai shi kasuwa ba a farkon nemansa. Shi da yawo ya fara yana ɗaukar ɗan kwali, yana ɗaukar yari, yana zagaye kasuwa. Amma kai sa'a ranar farko da aka kai ka kasuwa aka shigar da kai shago, to sai son zuciya ya shiga, sai ya fara sata, sai ya fara ɗaukan abin da ba nasa ba, sai kaza sai kaza. Daga nan sai a kore shi, shikenan kuma sai ya dawo unguwa. Yanzu tunda an gane kamar amana ne kai, maha'inci ne kai, wa zai sake ɗauka kai ya kai ka cikin dukiyarsa? Duk wanda ya yunkura zai ɗauke ka sai ya tuna, to ai da a rumfar wane na gan shi, bari in je in tambayi wanan nan, ai ruwa baya tsami banza, me ya raba su? Ja ai ha'inci ya mun, sai ba zai kula ka ba, sai ya ƙyale ka. Wannan yasa da yawa daga cikin attajiranmu a hankali a hankali sai suka daina ɗaukan yaranmu aiki, sai suka koma ɗaukar 'ya'yan arna. Saboda namun su ne musulmi, su ya kamata a taimaka, su ya kamata su yi amana, amma duk sai suka ƙi. Su ko wa'yancan sai su daɗe da albashi ƙanƙani, sai su daɗe da gajeren wando, sai kullum in za su taho kasuwa su ji garin rogon su su taho da shi. Saboda ko za a ba su kuɗin abinci 200, in sun ji garin rogo bai fi su ci ₦70 ba, sai su yi sebin 130, kuma sai su tsaya su yi aikin bil haƙƙi da gaskiya. Amma mu yaranmu saurin so su ji daɗi. Yanzu mai gidansa yana hawa yana sa shadda kaza, shi ma bari ya sa. Mai gidansa yana hawa mota kaza, shi ma sai ya hau. Mai gidansa kaza kaza kaza. Ya kamata mu gane duk wanda kaga ya zama wani banza batawa ne. Akwai wani babban attajiri a garin nan, Allah ya masa rasuwa, ya zo wajena nan mun gaisa, ya nemi waɗansu shawarwari, ya tafi, bai fi kwana 5 ba ya haɗari ya mutu. Alhaji Sabo ɗan Kole, Allah ya ji kansa da rahama. A nan ranar Lahadi ko Asabar ban manta ba, muna karatu a nan masallaci, sai na ga wayarsa, na ɗaga, sai ce malam kana ina? Na ce ina makaranta. Ya ce to gani nan zuwa. Na yi mamakin ganin zuwansa, ƙasa da minti 20 sai gashi ya zo. Na ce Alhaji, duk wannan gosulan unguwar tamu ka iya zuwa ƙasa da minti 20? To an yi sa'a tsakiyar rana ce, galibi tsakiyar rana titin Bacirawa Kurna Rijiyar Lemo baya gosulo sosai. Ba na mantawa cikin hirar da muka yi yana bani labarin asalin arzikinsa.
Ya ce asalin arziki na noma na yi, na samu buhun dawa ƙwaya ɗaya tak. Ya ce daga nan na fara bin kasuwannin ƙauye, in je in sai yari, in sai ɗan kunne, in sai kaza. Yanzu an ce Alhaji Sabo ɗan Koli, dai 'yan kasuwar Kano sun san shi. Ba daɗewa, bai fi in ya daɗe wata uku huɗu ya yi haɗari ya rasu. Wata rana ya je ziyara Guru ko Gashuwa, yana dawowa ya yi haɗarin mota, Allah ya masa rasuwa. To haka da yawa daga cikin attajirai zaka ji suna ba da labarin yadda suka samu arziki, yadda suka fara. Alhaji Amin Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, ana faɗa a tarihinsa, kaga ɗan attajiri ne fa, mahaifinsa mai kuɗi ne, amma da ya je wajen mahaifinsa ya ce ba ni jari in yi kasuwanci, ya ce ba zan baka ba, je ka nemi naka. Tarbiyyar iyayen da kenan. A yau ne zaka ji yaro an ba shi jari ya cinye, an ƙara mai ya cinye. Ai kwata-kwata ma daman ba a kama hanyar da zai zama mutum ba. Ka ba shi jari, ai kuɗin banza zai ci. Ya je ya nema, in ya nema ba zai kashe ba. A nan ne zaka ga yana lissafawa, in za a siyo kaza sai ce a kawo cinya ɗaya. Amma in ka ga ɗan kasuwa yaro yana cewa a kawo ful kaza, to kuɗin na gado ne, ba shi akai, ba shi ya nema ba. Ya ce mahaifinsa ya ce da shi je ka nema. Ya ce farkon jarinsa na kasuwanci ya je Kantin Kwari, lokacin buzaye suna zuwa daga Agadas suna kawo kanwa, suna kawo mangul. Ya ce ya haƙa rijiya da hannunsa, ya haƙa rijiya, ya samu jari na rijiya. Idan buzaye suka kawo kanwa da mangul suka sauke, to raƙuman nasu suna buƙatar ruwa, sai su zo su sai ruwa a wajensa, sai su ba wa raƙuman su su sha, kamar mota ce ta sha fetur. Ya ce to daga nan wannan kuɗin rijiyar ya fara samun jarin kasuwanci. Wannan ni da shi yake gaya mun, ya ce malam, a shekarar kaza kaza na je jiha kaza, lokacin an tura ni ne in kula da wani kamfaninmu. Yana bani tarihin farkon haɗuwarsa da Sardauna. Ya ce mutumin kirki ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To yanzu dan Allah ka haɗa kuɗin Ofe da irin waɗannan kuɗaɗen?
Ba da lada.
Samarin 'yan kasuwa masu kuɗin Ofe, kuɗin je kana yi ka. Shi yasa za ka ga a da sai a ce maka attajiri ya yi shekara 100 yana tashe a garinsu. Yanzu ko shi Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, a shekara 100 me ya rage masa? Kuma tashe yake yi. Amma yau samarinmu masu kuɗi da sun tashi shekara 2 sun gama tashan. Tashin kumfa gishirin andir ake yi, saboda kuɗin hada-hada ne, kuɗin buga-buga ne, kuɗin cuwa-cuwa ne, kuɗin haɗa-can haɗa-can ne. To da haka dan Allah mu koyi wannan daga cikin darussan da Allah subhanahu wata'ala ya koya mana a karan kansa, kuma annabawansa suka koya mana a aikace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana al'ajalatu minash shaitan, gaggawa aikin shaitan ce, wata'anni min Allah, bin abu sannu ko wannan ita ce ka'idar Allah. Duk abin da ka bi shi a sannu a sannu zaka cin masa. Ina faɗa ina nanatawa, a da attajiranmu zaka ga shekara kaza attajiri sana'a ɗaya aka san shi da shi kuma bai canja ba. Duk wahalarta ya gama sha zai zo ya ji daɗinta. Amma yanzu mu 'yan kasuwanmu na zamani matasa jin daɗin suke so, ba sa son wahalar. Kuma baya yiwuwa a rayuwa ka ce zaka ji daɗi baka sha wahala ba, baya yiwuwa. Duk abin da kaga an ji daɗinsa a rayuwa sai da aka sha wahalarsa, ko iskanci ne, ballantana aikin kirki. Da ka a da in aka ce maka wane mai gwado, to wannan gwadon shi ya riƙe. Ana samu shi yake yi, ba a samu shi yake yi, wahalar ita ya sha, daɗin ma ya zo ya sha da shi. Amma yanzu kai ka fara gwado, an motsa kaɗan ka koma leshi, an motsa kaɗan ka tsungula can, sai tsalle-tsalle kake. Duk ka gama tsalle-tsallen kuma wallahi ba dai wahala kake gudu ba, ai tunda ka zo duniya ka gama da ita. Ai kar ka sha wahala shine kar ka zo duniya, amma wallahi tunda ka zo ta, laqad khalaqnal insana fi kabad, haka Allah ya ce mun halicci dan adam cikin wahala, dole kuma ya sha ta. Kuma masu hikima suka ce sai an sha wuya akan sha daɗi. Larabawa suka ce man lam takul lahu bidayatun muhriqa lam takul lahu nihayatun mushriqa. Duk wanda bai sha wahala ba a ƙarshe tauraron sa ba zai haska ba. Duk mutumin da yau kaga tauraron sa yana kyalkyali a duniya, to tambaye shi jiya. Banza batawa ne, in ka ji wani ba banza ba. To dan Allah samarinmu matasanmu mu riƙe bin abu a sannu a sannu, mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu zama masu juriya.
Amma wallahi in ba ku yi wasa ba, in muka ci gaba da tafiya a haka, za mu wayi gari ko kamfaninnukan mu aka tayar, sai dai wasu su zo su mora, mu ba za mu mora ba. Mu muna nan sai dai mu ta bangar siyasa, sai dai mu ta zama a cikin gari muna lissafa motoci, sai dai kyashi, sai hasada, sai mugunta, sai mugun buri wanda ba zai haifar mana da komai ba. Kana nan Bacirawa kana neman sana'a, ga mutane daga Nijar sun tsallako da kuraye, tun ba mu fito sallah asuba ba suke lodar ruwa, amma kai dan birni ne jira kake a baka sana'a. Wace sana'a za a baka? Su kana nufin ba iyaye ne suka haife su ba? Ba su san jikinsu ba? In kana jin kunyar aga kana tura kurar ruwa a garinku, kai ma motsa ka tafi wani gari. Ba dai abokai ne baka so su ganka ba? Da ka bar garinku wa za ka gani? Ba kowa. Amma haka za mu rinka gani baƙi suna zuwa ƙasashenmu, suna zuwa garuruwanmu, suna cin arziki, sai sun zama wane mu musu gori mu ce baƙi. Sannu ɗan gari, sannu gindin dala. Dalan mai taimaka? Ba abin da za ta tsinana maka in baka tsaya ka ci moriyar garinka ba. Ina mamaki, ina faɗa, ina nanatawa, wai ɗan Kano ya rinka jiran a bashi aiki. Ga singa, ga sabon gari, ga kaza, ga kaza. Jira yake sai an bashi miliyan kaza jari ya je ya kasuwanci. Saboda kai ne ɗan mala'ika Jibrilu ko ɗan Mika'ilu ko sama aka yi ruwa da kai? Ka isa? Allah ko ya hana ka ko sisi, ya bar maka ƴan yatsunka biyar, ya bar maka ƙarfin jiki. Yanzu ka kalli waɗansu a wasu ƙasashe, dungulmi ne, ba hannun ba ƙafar, amma tare da haka suna nema, zuciyar bata mutu ba. Amma sai kaga zandaleren ƙato wai sana'a yake nema a bashi. Abin tausayi, abin tausayi, abin kai masa kuka. In ba ka da jari na kuɗi, ba ka da jari na ƙarfi. In ba ka da jari na kuɗi, ba ka da na lafiya. Kana nufin dole sai Allah ya haɗa maka duka? Haifarka yayi? Allah bai da ɗa. Na daga cikin hikimarsa da ya sa bai da ɗa, don ya mu'amalanci kowa equally, daidai da daidai. Duk wanda ya mai kyau kawai ya ga mai kyau. Ba wani wanda zai zo ya ƙi yin abu mai kyau ya fake ai shi ɗan Allah ne, to daman bai ma da ɗa. A'a, ni ƙanin matarsa ne, to daman bai da mamata. Duk wanda kaga ya jefa ya cafe, yi yayi daidai Allah ya masa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ce duk wanda ya nemi abin wajen mu za mu bashi. In ka ban baka ba, baka nema ba, ko ka nema baka biyo ta hanyar da ake nema ba, to ba za mu baka ba. Ba mu da wata alaka tsakanin mu da kai ta haihuwa ko ta surukuta. Tsakaninka da Allah kawai alaka ce ta bawa da ubangida. In kai mai kyau ka ga mai kyau. Dan Allah mu lura da wannan, mu kula da wannan. In ba haka ba samari da yawa za su yi gaba su ban mu. In ba haka ba za mu wayi gari tun muna samari zuciyarmu ta mutu har mu tsufa, tun za mu iya ɗauka mu gina wa rayuwarmu wani abu wanda za a zo a gani, amma mu ƙi sai lokacin da muka tsufa kuma mu zo muna da na sani, muna takaicin da bai da amfani. Shi yasa da yawa daga cikin mu ba talakawan Allah da Annabi ba ne, talakawan mutuwar zuciya ce. Talakawan mutuwar zuciya ce. Manzo Allah ya ce da sahabbai, ku tashi ku nemi arzikin Allah, sama ba ta ruwan zinare ko azurfa ga wani, ba ta yi. Duk wanda kaga ya zama wani nema yayi, shi kuma Allah ya yi alƙawarin in ka nema zan baka. Baka nema ba ne shi yasa bai baka ba. Allah ya sa mu gane. Da haka wannan shine darasin da ake ɗauka a ƙarƙashin ayoyin da suke magana akan halittar sama da ƙasa, da yadda Allah ya bi daki daki wajen yin su, dan ya koya mana bi a sannu, yi daki daki. Amma in ba haka ba, Allah cikin ƙasa da sakan zai iya cewa sama da ƙasa ku ginu. Amma me hikimar ya ɗauka na bakwai a kwana shida? Kawai darasin da yake so ya koya mana kenan, kuma ku koyi bi a sannu. Ina fata an gane. Malai ce wa ba'da zikri ayatin lahi fil kauni, bayan Ubangiji ya ambaci ayoyinsa na duniya, mimma yujibul imana bisani, waɗanda suke wajabta ai imani da mahalicci. An gane ko? Nabbahan nasa, sai ya faɗakar da mutane ila ma an'ama bihi alaihim, zuwa ga abin da ya musu ni'ima da shi, min awwali bidayatihim, tun daga farkon farawarsu. Wa tadhkirun ni'mati yujibu shukra, shi kwa tuna maka ni'ima yana nuna wajibi ne ka zo kai godiya alal mun'imi alaihim, ga wanda ya maka ni'imar. An gane ko? Faqala ta'ala, sai Allah ya ce:
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka, tuna yayin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ga mala'ikunsa, inni lallai ni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya mamayi a ban ƙasa. Ma'ana yanzu za a ɗauko mana lissafi tun farkonsa na samuwar duniya da kuma samuwar ɗan adam a cikinta, don ka ji yadda tarihin zuwanka duniya ya kasance, kuma ka sani zuwan duniyan nan da ka ganka a cikinta ɗan cirani ne, da babu kai a cikinta. Maganar wani ya wani gorin gari ma bai taso ba inda ilimi, jahilci ke kawo haka. Saboda ita duniyar gabaki ɗayan mu daman cirani muka zo cikinta. Ubanmu Annabi Adamu kansa zuwa yayi duniyar, ba a nan aka same shi ba. A'a, zuwa yayi kuma ya tafi ya batta. Kai ma ɗin da aka haife ka a ciki zuwa aka yi da kai, kuma dole za ka tafi ka batta. Da haka wannan shine asalin tarihin duniya. Ubangiji ya ce tuna yayin da Allah ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa a ban ƙasa. Allah ya gaya wa mala'iku wannan ba wai dan neman izininsu ba, ba kuma dan neman shawararsu ba, sai dan ya sanar da su, dan ya koya wa shugabanni kyakkyawan mu'amala da mabiyansu. Kar ka ji dan kana tsawon shugaba ko sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, ka rinka jin yanzu ba wanda ya isa, za ka yi gaban kanka ba tare da ka nemi shawara ba ko ba tare da ka tuntuɓi talakawanka ba. In dai Allah a matsayinsa na mahalicci yana iya gaya wa mabiyansa zan yi kaza ko da ba don neman shawara ba, to ina ga kai a matsayinka na abin halitta, wanda dan ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa baya nuna ka fi kowa fa. A'a, kana iya zama gwamna a cikin mabiyanka kuma akwai wanda ya fi ka komai. Kana iya zama sarki a cikin bayinka akwai wanda ya fi ka komai. Wannan ganin damar Allah ne ya ɗauke ka ya mai da kai gwamna, amma hakan ba yana nuna maka kafi kowa ba ne ba. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa hatta annabawan da su sun fi kowa din, amma Allah dan ya nuna musu tsarin shugabanci ya ce ku rinka shawartar mabiyanku tare da kun fi su hankali, kun fi su tunani, kun fi su hangen nesa. Fa idza azamta fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Da haka in dai shugaba zai rinka tuntuɓar mabiya, yana ba su damar su, yana jin ta bakin su, yana karɓar shawarwarin su, yana tausaya wa raunanan cikin su, to zai zauna lafiya kuma shugabancinsa zai yi kyau. Amma idan aka ziga ka aka ce mai takalmin ƙarfe ne, kowa ka taka ya taku, yadda ka dama haka za a sha, kaza kaza, irin kirarin da 'yan siyasa suke wa junansu, suke kai kansu suke barowa. To in suka yi maka irin wannan kiɗan, suka yi maka wannan gangin na giyar mulki, ka hau ka sha, to ranar da za su tafi su zame su barka bayan ka gama yin sama ka faɗo ƙar, ka jira ta tana zuwa. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala shi ya halicci mala'iku, kuma mala'iku ba su da ikon su cewa Allah yi kaza, ba su isa ba. Domin kana ba da shawara ne ga wanda zaka ba shawara in hankalinku ya zama ɗaya, ko kuma akwai kamanceceniya tsakaninka da shi, ko da ya fi ka ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren dai kun yi kama. To shi Allah duk ya wuce wannan, bai yi kama da kowa ba, ba wanda ya kama da shi, ba wanda yake daidai da shi. Shi ya san abu da zai faru kafin abin ya faru, kuma ba yadda za a yi ya tsara abu abin ya samu matsala. To amma dai dan ya koya mana mu na ƙasa, mu bayi, mu talakawa. An gane ko? To sannan cewa lil mala'ika, kalmar al mala'ika malamai suka ce ismul jinsi ne, abinda ake nufi da shi shine dukkanin mala'iku. Domin ismul jinsi mufrad ko jam'i in aka sa masa alif da lam to ta zama istigraqiyya, istaghraqat jami'a jinsil mazkuri. Da haka abin da ake nufi a nan duk mala'iku sai da Allah ya gaya musu wannan, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Haka shine zahiri. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, ba duka mala'iku Allah ya yi magana da su ba, ba duka mala'iku Allah ya shelanta wa haka ba, a'a, shugaban mala'iku aka gaya wa shine mala'ika Jibrilu. Domin ko a cikin mala'iku akwai na kusa akwai na nesa, akwai wanda Allah yakan yi magana da su, akwai wanda ba su kai Allah ya magana da su ba. Suka ce domin mala'ika Jibrilu kai kaɗai gayya ne, shi kaɗai ana iya bashi sunan mala'iku duka domin shine shugabansu. Kamar yadda Allah ya ba Annabi Ibrahim sunan shugaba ko al'umma, kai sunan al'umma domin shine shugaban al'umma ɗin. Inna Ibrahima kana ummatan, Ibrahim al'umma ne.
Ana nufin shugaban al'umma ne. Da haka shi shugaba an kace da shi al'umma baka yi laifi ba, domin shi kaɗai gayya ne. Suka ce dalilin da ke nuna mala'ika a nan da aka faɗa Jibrilu kaɗai ake nufi shine ka koma ayar suratu Ali Imran: fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Annabi Zakariya yana sallah, yana addu'ar Allah ya bashi ɗa, sai Allah ya ce fanadatu mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi. A'a, sai Jibrilu ya kira shi. Ba mala'iku ne duka suka kira shi ba, Jibrilu ne ya kira shi. To amma Jibrilu da yake kai kadai gayya ne, shugaban mala'iku ne, muta'in ne thamma amin. To sai Allah yakan bashi sunan tawagar mala'iku, ma'ana sai jagoran mala'iku gaba ɗaya ya kira shi cewa annallaha yubashshiruka biha ya har zuwa ƙarshe. To anan sai malamai suka ce da Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ana nufin li Jibril. Tuna yayin da Ubangijinka ya ce da Jibrilu shugaban mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sa halifa a ban ƙasa. To inda a ce ayat ta tsaya a nan, masu tawili na biyu ko tafsiri na biyu magana su ta karɓu. To amma sai dai Allah sai ya ci gaba da kawo lafazin mala'ika ko lamirin mala'ikun da jami'i. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. An gane ko? To haka nan can gaba wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu. Kaga inda Jibrilu ne kadai, to da sigar zancen ba haka zai kasance ba. Da sai Allah ya ce qala ataj'alu fiha, a madadin qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu, da sai ce wa ana usabbihu ba nusabbihu ba, bihamdika wa uqaddisu ba wa nuqaddisu lak ba. To kan sannan kuma da Allah ba zai ce inni a'lamu ma la ta'lamuna ba, sai ce inni a'lamu ma la ta'lamu. An fahimci wannan? To da haka dai a nan maganar da tafi inganci, mala'iku duka Allah ya magana da su. Wasu malaman sun ce iya mala'ikun sama ta ɗaya ne, ba dukan mala'iku ba, saboda mala'iku suna da yawa. To menene abin da yasa ake gujewa a ce duka mala'iku? Ya gagari Allah ne ya magana da duka mala'iku? Ba nasa bane? Nasa ne. An gane ko? Da haka dai Allah yana gaya mana ya ce da mala'iku zai sa halifa a ban ƙasa. To wannan a tarihance in ka kalli ayar da kyau za ta nuna maka mala'iku sun riga ɗan adam samuwa a duniya. Domin tun ba a yi Annabi Adamu ba Allah yake gaya mana tattaunawarsa da mala'iku. Kaga wannan ya nuna mala'iku suna nan tun Adamu bai zo ba. Da haka yanzu da za a tambaye ka a tarihi da mala'iku da 'yan adam wa aka fara halitta? Mala'iku aka fara halitta, sun riga ɗan adam samuwa a duniya. An fahimci wannan? To sannan mala'iku sun ce da Allah, Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me kalmar khalifa take nufi? Malamai suka ce kalmar khalifa ala wazani fa'ila, asalin khalifa shine mamayi, wanda in baka nan zai tsaya a gurbinka, zai yi a madadinka. To amma sai suka ce idan muka fassara kalmar khalifa da haka, ai bata dace da Allah ba. Shi Allah akwai lokacin da baya nan ne? Babu. Suka ce to abin da ake nufi ba ana nufin mamayin Allah ba, a'a, wanda zai rinka yin abin da Allah yake so a yi a duniya. Man ya'tamiru bi amri wa yantahi bi nawahi, an gane ko? Wa yanfizu umuri, wanda zai bi umarni na ya guje wa hane-hane na kuma ya rinka zartar da abin da nake so a zartar. Wannan shine abin da ake nufi da khalifa. Waɗansu daga cikin malamai suka ce duk da an kawo shi fa'ila, khalifa ala wazani fa'ila, suka ce ma'anarsa shine khalif ala wazani fa'il, abin nufi mamayi wanda zai maye wa waninsa. Shi Annabi Adamu zai maye wa wani ne a duniya, kafinsa akwai wasu. Suka ce domin kafin samuwar ɗan adam a doron ƙasa an yi aljanu, da aljanu ne a wannan duniyar tamu. Sai suka rinka saba wa Allah, suka rinka zubar da jini, suka rinka yin abin da bai kamata ba. To shine sai Allah ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka karkashe su, suka kore su daga kan tudu, suka mai da su dawa da cikin manya-manyan koguna da teku. Sai aka bar filin ƙasa ba kowa. To yanzu waye zai zo ya mai? Shine Adamu. Da haka zai zama khalif, fa'il a madadin fa'il, fa'ila a madadin fa'il. Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da khalifa ala wazani fa'ila ana nufin makhluf ala wazani maf'ul, wanda In ya tafi wani zai maye masa, ba wai wanda zai maye wani ba. Suka ce domin Adamu da ya rasu, ‘ya'yansa suka cike gurbinsa, suka maye gurbinsa. Kuma tun daga nan muke wa junanmu haka, da wane ne zai tafi, wata rana kaga babu shi sai wane. In a ofis ne, in a kasuwa ne, in a masallaci ne, in a ma ko ina ne. Da duk inda kake a rayuwa a yau wani ne, ba dan ya ƙosa da wajen ba ya tafi, lokacinsa ne ya ƙare dan kai ka zo. To haka kai ma ka shirya, ko kana so ko baka so, akwai lokacin da dole zaka matsa wani zai zo. To haka Allah ya gadar mana da wannan. Da haka bi ma'anar makhlub allazi yakhlufu ba'dhum ba'dan, wanda shashin su zai rinka halifanta shashi. Wannan shine abin da mafi yawan malaman tafsiri suka faɗa. Ibn Kasir ya ce kai ma banda wannan, khalifa a nan bi ma'ana khulafa, halifofi ake nufi, duk da lafazin mufrad ne amma ma'anarsa jam'i. Yace domin daman ismul jinsi ya so da dama yakan zo mufrad, ma'anarsa kuma shine jam'i. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, ana nufin innal muttaqina fi jannatin wa anhar, sai aka kawo nahar mufradi ana nufin jam'i, domin fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min har zuwa ƙarshe. A aljanna ba naharu ɗaya ba ne, anharu ne. Amma a nan sai Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, yana nufin wa anhar, ya kawo mufradi a madadin jam'i. An gane ko? Kamar yadda ya gaya mana cikin addu'ar abin nan ibadur Rahman, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Kaga mufrad ne amma jam'i ake nufi, waj'alna lil muttaqina a'immatan. An gane ko? Da haka suka ce mufradi yana zuwa da ma'anar jam'i so da dama a Qur'ani. Da haka a nan ma suka ce khalifa mufrad ne, ma'anarsa shine jam'i khulafa. Ibn Kasir ya ce gashi nan Allah ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ardi amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi. Khulafa shine a madadin khalifa ana, ma'ana dukkaninmu masu mayewa juna ne. Ka wakilce ni a waje kaza, in wakilce ka a waje kaza. Ka wakilce ni a kasuwa in kai dan kasuwa ne, ni kuma in wakilce ka a ofishin gwamnati in ni ma'aikacin gwamnati ne. Ka wakilce ni a lauyanci, ni kuma in wakilce ka a ilimin addini misali. Ka wakilce ni a asibiti in kai likita ne, ni kuma in wakilce ka a kasuwa. Haka dai Allah yake caccanja mu, yana rarraba mana aiki saboda kowa yana buƙatar kowa. Idan likita ya gan shi a asibiti, kar ya ɗauka shi kaɗai sai abin da ya ga dama, a'a, shi wakilin al'umma ne. In ɗan kasuwa ya gan shi a kasuwa, kar ya ɗauka ai jarinsa ne rumfarsa ce sai abin da ya ga dama, a'a, wakilin al'umma ne. Wasu Allah ya ɗauke daga kasuwar ya tsaje ka dan ka wakilce su, su kuma sai kai su wasu wajajen su wakilce ka a can. Shi yasa zaka ga ɗan kasuwa duk yadda ya tara kuɗi, wata ran kuma zai yi ciwo sai ya tafi ya kai asibiti, mana yana da buƙatar asibiti ma kenan. Shi ma likita duk yadda ya bil a asibiti aka biya shi, kuma dole ya taho siyan sukari da magi da kaza, ashe kana buƙatar nan kenan. To shine Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi a cikin suratu Fatir. A cikin suratul A'raf ya ce, An'am ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Da haka khulafa Allah yake nufi, zai sanya mu a ban ƙasa mamaya, wakilai, jakadu, mu wakilci junanmu a wasu ayyuka, sannan kuma mu wakilci junanmu bayan mutuwa. Wane ya zama halifan wane, in wane ya mutu shi ma wane ya zama halifansa. Daka inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, sai mala'iku suka ce ba dan yi wa Allah musu ba, suka ce ataj'alu fiha, dan girmamawa da neman sani, domin su ilimin su takaitacce ne, shi ko Allah ilimin sa bai da iyaka. Su a tunanin su duk wanda zai rayu a duniya sai yayi barna, sai yayi abin da bai dace ba, saboda me? An taɓa yi sun gani. Aljanu sun taɓa zama a duniya, ba abin da Allah bai musu ba ta sha tara ta arziki, amma sai da suka saba masa. To daga nan ne mala'iku sai suka fahimci kenan duk wanda zai zauna a duniya sai yayi barna. To shine sai suka ce da Allah ataj'alu fiha, ya Ubangiji yanzu kuma zaka sanya a cikinta man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, alhalin mu muna tasbihi tare da yabanka da gode maka da tsarkake ka daga dukkan abin da bai dace da kai ba. Kala, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. To abin lura a nan shine mala'iku sun yi mana suka ko yarfe na halitta. Ai akwai yarfa na siyasa ko? To akwai yarfa na halitta. Amma yarfan nan gaskiya ne, abin da suka faɗa haka ne. Bahaushe ya ce kowa ya sai rariya Ya san za ta zubar da ruwa. Ba yadda za a yi kai ɗan adam ka ce ba zai yi laifi ba, babu shi, Allah bai yi shi ba. Mala'iku sun ce ɗan adam zai zubar da jini, zai yi barna a ban ƙasa. Allah bai ce ba zai yi ba, sai ce a'a, na san wani abin da ba ku sani ba. Ku gane bambancin ba zai yi ba da na san wani abu da ba ku sani ba. Allah bai ce ba zai yi ba, ashe zai yi. Amma duk da zai yin, akwai wata hikima wacce kuma za ku santa bayan haka. Ita ba ku santa ba, ita zan gaya muku ita a gaba. Ɗaya kenan. To cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, zaka sanya wanda zai yi barna ya zubar da jini. Shin Adamu suke nufi? Ba Adamu suke nufi ba. Suka ce domin Adamu bai yi waɗannan duk abubuwan da suka faɗa ba. In kwada a ce shi suke nufi, to da yayi. A'a, ƴaƴansa ake nufi. Ko shakka babu, a ƴaƴan Adamu an samu wanda ya kisan kai, ya zubar da jini, ya yi barna, ya yi kaza, ana ma ci gaba da samu. Amma ba shi Adamun suke nufi ba. Dan a fahimci wannan da kyau, dan kada wani ya ɗauka cewa da Adamu suke kai tsaye, ba da shi suke nufi ba. Domin sau da dama a iya cewa a Bacira akwai barayi, ba ana nufin kowa ne ɓarawo ba, amma za a rasa ɓarawa? Ba za a rasa ba. Yau ina ne ba za a Maka ma akwai ɓarawo, amma ka ce duk mutanen Makka barayi ne? Wannan kuskure kenan. Wani yakan ɗauka in aka ce a kaza akwai kaza, sai ya ɗauka kowa ne kazan, ba kowa ake nufi ba. To daka a duniya akwai wanda za su zubar da jini, a duniya akwai wanda za su yi kisan kai, a duniya akwai wanda za su yi sata, a duniya akwai wanda za su sha giya, kuma a duniya akwai wanda ba za su yi wannan ba. Adamu yana cikinsu, annabawa, manzanni, salihan bayi, su ba za su yi wannan ba. To kaga hikimar da Allah ya ɓoye wa mala'iku wanda ba su sani ba kenan. To wannan ya nuna maka a ƙa'ida, dan akwai ɓata gari ba a yin jam'u. Dan yanzu a waje kaza akwai wanda suka yi maka sata, baka cewa duk wajen barayi ne, baka cewa duk wajen mazinata ne, baka cewa duk wajen, a'a, wannan zalunci kenan. Duk yadda za a samu mutanen banza, kuma za a samu mutanen mai kirki. Kuma bai kamata in mutanen kirki ba su yi maka tasiri ka ce duk mutanen mutanen kirki ba ne, to bai kamata mutanen banza su yi ma tasiri kuma kai condemning mutane ba. Abin da da yawa 'yan adam ba sa yi kenan na adalci. Idan mutum ɗaya ya maka ba daidai ba, sai kai kuɗin goro ka ce duk haka suke. Wannan zalunci ne. Kamata ya yi ma ka kalli mutanen kirki kai wa mutane kuɗin goro da su. Amma da yake ɗan adam dai yana da rauni ta wannan ɓangaren. Kuma Bahaushe ya ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Idan ka je gari aka yi maka sata, to kai a wajen ka duk mutanen garin barayi ne. Ba ka tuno masu sallar daren garin, masu sadakar garin, masu imanin garin. Wannan kuma yana daga cikin kuskure ta fuskar lissafi, kuskure ta fuskar hukunci. Ina fata an gane. To da haka dai mala'iku a nan ba Annabi Adamu suke nufi ba, suna nufin zuriyarsa, domin ba a samu haka a tattare da shi ba, amma an samu a zuriyarsa. To da haka Allah madaukakin sarki ce inni alamu ma la ta'lamuna, na san abin da baku sani ba. Ko shakka babu, Ubangiji yana da ilimin da babu wanda yake da shi in ba shi ba. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Da haka Allah yana da ilmumukan da ba wanda ya san su, ko mala'iku ko annabawa ko ma wane ne, domin ya dunkule mu gaba ɗaya cewa ma utitum minal ilmi illa qalila, kuma ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah yana da sani, ku ba ku da sani. Ma'ana in za a yi comparing, gwaji tsakanin ilimin duk duniya da ilimin Allah, to kamar ka ce duniya bata san komai ba ne, Allah shine masani. Saboda ilimin mu takaitaccen ilimi ne in ka haɗa shi da ilimin Allah. Da haka Allah ya kalli mala'iku ya ce na san abin da ba ku sani ba. To malamai suka ce yana daga cikin abin da ya sani din wanda ba su sani ba, irin abubuwan da suke faruwa yau da gobe a duniya, domin wannan ba wanda ya isa ya sani in ba shi ba, masanin gaibu subhanahu wata'ala. Yana daga cikin abin da Allah ya sani wanda mala'iku ba su sani ba, ita duniyar Allah bai yi ta kaɗai dan ai bauta ba. Bayan bauta akwai wani abu da Allah maɗaukin sarki yake so a yi a duniya, shi yasa ɗan adam bai sa mala'iku ba a cikinta. Allah yana son ai sallah a duniya, yana son ai azumi, yana son ai zakka, yana son ai gaskiya, yana son ai adalci, yana son a zauna lafiya. To da iya wannan kaɗai Allah yake so a duniya, ba mu 'yan adam zai sa ba, sai ya sawa mala'iku, domin su za su yi wannan sama da mu. To amma bayan wannan Allah yana son a gina bene, to mala'ika ko ba abin da zai da benanka. Allah yana son ai kasuwa, ai sanga, ai sabon gari, ai kwari, ai kurmi, ai ƙofar wambai, ai dawanau. To inda Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu ne a Kano, ba su buƙatar dawanau, ba sa ci ba sa sha, ba za su yi kasuwa hatsi ba.
Ba za su yi maka singa ba, ba sa buƙatar magi da omo da sabulu da kaza, saboda su asali ba sa dauɗa bare su yi wanka. To Allah yana son a gina duniya bayan ibada, to sai ya yi halittar da ita za ta yi bautar kuma za ta gina duniya. Za a yi kwalta saboda za a yi keke, za a yi mashin, za a yi mota wanda za su bi kwaltar. In mala'iku ne a duniya ba sa buƙatar kwalta, ba sa buƙatar gadar sama, ba sa buƙatar underpass, su titinsu baya go slow, da fuka-fiki suke yawo, ina ruwansu da titi? To wannan shine daga cikin abin da Allah ya sani wanda su ba su sani ba. Za mu ja ayoyin gaba idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Allah zai musu jarabawa da Annabi Adamu don su gane cewa bayan bauta akwai wata hikima da Allah yake so a yi a duniya. Akwai buƙatar a ci tuwo. To kaga in akwai buƙatar a ci tuwo sai an yi tukunya, sai an yi murhu, sai an yi noma, sai an yi ludayi, sai an yi fatanya, sai an yi gatari, sai an yi muciya, sai an yi cibi, sai an yi ƙoshiya. To shi yasa Allah zai musu jarrabawa ya ce to ga tukunya, ga magirbi, ga gatari, ga adda, ga lauje, ga tsitaka, ga fate-fate, ga barandami. Ku gaya min sunan waɗannan. Za su ce Allah ba mu sani ba. Ina ruwan Jibrilu da gatari? Ina ruwan Mika'il da gariyo? Gariyo sai ƙaura sai kaza. A cikinmu ne za a samu 'yan daba, su suke buƙatar wannan. A cikinmu ne za a samu masu gadi, su suke buƙatar wannan. Amma mala'iku duk ba sa buƙatar wannan. Ina fata an gane. To wannan duk zai shiga ƙarƙashin inni a'lamu ma la ta'lamu. Saboda lokaci ya ja, dole za mu ja mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.